والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir na Usaimin rahimahullah. Muna shafi na 69, kuma za mu tashi akan darasi na 28. Yau 14 ne ko 15 ne ga watan sha, yau 14 ga watan Almuharram, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443. Muna alkabiratul ashira, babban zunubi na 10 a cikin 70 da mai littafin zai yi magana da su. Yanzu muna kan na 10. Wannan kuwa ita ce azzina, wato zina. Wa ba'dahu akbaru min ba'd. Malai ce su karan kansu kaba'irai din, sashin su ya fi wani sashi, wato sashin ba ɗaya ake haɗawa ba. Ita zina dai illa ce, kuma kwanan baya mun ɗan yi magana a kanta. Sannan duk hanyoyin da za a bi a samu zina sai da Allah ya toshe su. Idan ka dubi Suratun Nur, duk ƙofofin zina saboda bala'inta sai da Allah ya yi magana aka toshe ƙofofin. Kaga ya sa doka wa masu imani maza, ya ce su rufe idanuwansu. Ya sa wa mata masu imani, ya ce su rufe idanuwansu. Kenan mataki na farko da Ubangiji ya fara yi, a rufe idanu, kada a kalli juna balle wani abu ya zo ya faru, saboda Allah bai son a yi zina. Sai kuma ya fitar da wasu nau'in mutane, ya kawo ayar hijabi, ya ce a sa duk mace ta rufe jikinta idan za ta fita. Sai ware wasu mutane kalilan daga cikin mutanen duniya, ya ce in ta bayyanar da jikinsu ko ta yi ado a gabansu babu laifi. Daga ciki akwai mijinta, akwai babanta, akwai uwarta, akwai wan babanta, akwai ƙanin babanta, akwai wanta, akwai ƙaninta, akwai mata ‘yan uwanta. Haka Allah ya jera wannan, ya ce in mace ta yi ado waɗannan sun kalle ta a matsayinsu na wannan, ba komai. Amma yadda Allah yau ku dubi yadda 'ya'yan manya suke aure a ƙasar nan. Dubi 'ya'yan manya. Yanzu su kam sarakuna da masu mulkin ƙasar nan ba su jin tsoron Allah zai tada su? Yanzu ba za su ji kunyar Ubangiji ba? Mutum Allah ya ɗauke ka ya baka sarauta, amma ‘yarka ta fito tana bayyana tsiraici a duniya. Wannan irin girma ne. Me za ka gaya ma Allah? Me za ka gaya ma Ubangiji? Kuma ka sa alkyabba, ka yi rawani, kuma ka riƙe carbi, kuma ka sa ‘yarka ta yi tsiraici, ko kuma ka batta ta yi tsiraici. Wannan irin abu ne don Allah don annabi.
Yanzu mutanen nan, sarakunan nan, ko tausayinmu ba za su ji ba da irin fitinar da muke ciki a ƙasar nan? Ko na yaudara ma a ce za a yi ma Allah, a suturta, a ji tsoro saboda ƙasar ta zauna lafiya, ba za a yi wannan ba? Yanzu dan Allah ba za a yi wannan ba? Babban sarki irin wannan, yarsa ta fito tana irin wannan abun. Kuma ka dubi yadda jirage suka rinka dira a Kano, kai ka ce ƙasar nan babu talauci. Yanzu kai shugaban ƙasa haka za ka mana? Mutumin da aka ce ya yi kuka ya zubar da hawaye saboda an ƙara kuɗin man fetur? Ko ba haka aka yi ba ne a ƙasar nan? Ko duk ba a yi ba ne ne kam? Yanzu shine za a zo a yi ta dira da jiragen sama. Wallahi ku talakawa ku shiga hankalinku. Kowa ya san abin da zai yi. In za ka gyara alaƙarka da Allah ka gyara. Ihunka banza akan mutanen nan. Ihunka banza akan mutanen nan. Billahi lazi ina gaya ma. Ihunka banza. Ba ku gansu ba ne duk sun haɗu gaba ɗaya? Da 'yan saman da 'yan ƙasan da 'yan tagwaye da waɗanda suke an yi bankwana da su da waɗanda suka yi rubutu suka yi ta zagin ma wannan. Yanzu duk sun zo sun haɗu. Kuma wallahi har da rawani na yaudara, na yaudara. Wani yaro ko shine zai auren ba a sani ba, har da rawani, ko shine ba a sani ba, saboda yaudarar mutane, a yaudare su. Ihun ka banza talaka. Suna nan sun haɗu suna abin da suka ga dama. Kai ne nan kake ihu, ka ƙi uwarka, ka ƙi babanka, ka ƙi makwabcinka saboda bambancin fati na siyasa. Kwanan baya na gaya muku na ce in jam'iyya ce ba wacce ba ta yi an gani ba. Sai dai in za ku ɗauko jam'iyyar mala'iku, kuma babu ita. Ita wallahi in ta zo wuta za su buɗe muku saboda aikin zunubinku wallahi. Me za ka faɗa? ‘Yar musulmi, ‘yar babban mutum a gari, ta yi tsiraici, kuma abin takaici manya su zauna suna kallanta. Haba jama'a, ku ji tsoron Allah mana shugabannin nan. Ku ji tsoron Allah mana, ku kyautata ma Allah tunda ya kyautata muku. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah baka al'umma duk suna sauraron ka, ba za ka kyautata musu ba? Sai dai ka yi abin da Allah zai yi fushi da su. Bayyanar da tsiraici haramun ne, dini bai yadda ba. Duk ƙofofin zina Allah sai da ya toshe su, yanzu ana buɗe su. Me ake son a yi ne? Yarinya ta fito nonunanta a waje, kafaɗunta a waje, ƙirjinta a waje, ko inanta a waje, har ɗan kamfai ɗin da ta sa a ciki ana ganinsa. Sannan ubanta yana da da'awar cewa shi magajin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne. Wannan littafin na Shehu Usman ɗan Fodiyo ne, da ransa ya rubuta shi. Littafin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne. Wallahi idan na karanta muku wata magana, kai ka ce ya ga mutanen nan ya faɗe ta a cikin wannan littafin akan aure. Ya ce ma ahadasun nasa fin nikah, abin da mutane suka farar da shi a aure. Ga littafin, Sardauna ya ba da izinin a gina, a buga wannan littafin, yana cikin jirgin sama daga Saudiya yana dawowa Najeriya. Ya ce in an dawo a buga shi. Ga littafin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne ya yi shi. Wallahi yanda ka san ya ga abin da za a yi a wannan ɗaurin auren da aka yi, haka yi magana. Yanda ka san yana kallon su. Ai an ce ittaqu hirasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Bawan Allah mumini yana kallo da hasken Allah, da hasken Allah ya nuna masa za a samu waɗannan waɗanda suke cewa magadansa suka zo suka yi irin wannan abun ɗin tsirara, tsirara malam. Kuma abin takaici ba ma a filin kaɗai ba, haka ake sake abun a duk duniya, duk duniya ta kalla. Mu masu sako ne kuma ba ma kunyar Ubangiji, ba ya ce a rufe tsiraici ba, to ba ma jin kunyar Allah, saboda haka duk duniya ma ta gani. Waɗannan su ne manya, su ya kamata a koya daga gurinsu. Ihun ka banza talaka, kaje kai ta ihu kana ta zagin uban kowa a kansu, kaje kai ta yi. Kuma duk ga su nan sun zo sun haɗa kansu a guri ɗaya cif, Ba abin da ya dame su da ku, harkar su kawai suke, wala ba abin da ya dame su da ku. In ba haka ba yanzu dan Allah mutanen da aka kashe a Jos ɗin nan, haka kawai mutane sun je abin nan ɗinsu na shekarar hijira, kawai a zo a kama su a kashe, a dira a kansu, kuma har yanzu me aka yi? Kuma a ƙasar akwai shugaba? Kuma a ƙasar akwai hukuma? Yanzu da za ka faɗi wata magana za su yi tracking ɗinka su san inda kake kuma su kama ka. To mu yanzu ɗayan biyu muke jira, ko mutuwa ko rayuwa. In ka ce a kashe mu ma mun kai a kashe mu, in kuma ka ce a ƙyale mu mun fi ƙarfin a ƙyale mu. Ba shi ba ne dai? Za mu jira ka a lahira. Ka sa a kashe mu wallahi za mu jira ka a lahira. Allah yana nan. Ba haka ba ne? Kuma abin mamaki shine kamar abin da Annabi Ludu ya faɗa. Annabi Ludu ka san ya tara mutanensa duka, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Suka ta shakiyancin su wallahi. Sai ce alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu dan Allah duk taron nan da aka yi babu rajulun rashid wanda zai gaya musu abun nan ba daidai ba ne? Yanzu dan Allah duk taron nan ba wanda zai iya fitowa ya ce tsiraicin nan da aka yi ba daidai ba ne? Kuma barnar kuɗin nan da ake ba daidai ba ne? Alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu babu wani wanda zai shiryar da ku? Ko duk taruwa aka yi aka bi son zuciyarku? Ba daidai ba ne wallahi. Allah ka shirya mu. Amma ina ja kuma ina faɗa ma manya, billahi lazi su ji kunyar Allah. Ku ji kunyar Allah ku daina sabo. Ku ji kunyar Allah ku daina bayyana tsiraici. Ku ji kunyar Allah ku daina wannan abun. Dan Allah ya girmama ku. Duk abin da ɗan adam yake Allah yake son Allah ya bashi, ya baku ko bai bayar ba? Sakamakon shine a keta dokarsa? Sakamakon shine a saba masa? Sakamakon shine a yi abin da baya so? Allah baya son tsiraici. Wallahi baya son tsiraici. Allah baya son tsiraici. Kuma fasadi ne a bayan ƙasa, kuma yana jawo ma al'umma musifa. Manya ku ji tsoron Allah, ku girmama Allah. Wallahi za ku tarar da Allah. Kowa zai tsaye gaban Allah huffatan urratan gharala. Za ka tashi ba ka da riga, za ka tashi ba ka da likafanin ma an bar shi, za ka tashi sai loɓa, za ka tashi da fartutanka zaƙo-zaƙo, za ka tashi tsiraitacce, za ka tashi ba ka da takalmi. Ubangiji ya ce illa atir rahmani abdan, a matsayin bawa za ka zo mun, ba za ka zo a matsayin sarki ba, ba za ka zo a matsayin shugaban ƙasa ba, ba za ka zo a matsayin kaftin ba, ba za ka zo a matsayin gwamna ba. Illa atir rahmani abdan. Ka ji tsoron tubular sara'ir, ka ji tsoron tubular sara'ir ranar da Allah zai tona ma asiri. Manya ku ji tsoron Allah. Yawa, ku kuma 'yan haɗa guri ku ɗauka ku kai musu, ku kai musu, ai mun san kuna nan, ku kai, kar kuma ma ku rage. Iya gaskiya ce, kowane babba ya ji tsoron Allah wallahi. Ka ji tsoron Allah, dan Allah ne da kai ba kai ne da Allah ba. Ka ji tsoron Allah kuma ka ji tsoron gamuwa da Allah, ka tuba ma Allah cikin abin da kake. Wallahi idan ka ga abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa a littafin nan, za ka sha mamaki. Kai ka ce ma yanzu yake a raye a duniyar. Duk waɗannan abubuwan wallahi sai da ya rubuta su a ciki. Ya ce za a yi walima ta tsiraici. A yanzu su ba walimar ake magana, sai a ce walima ce. Za a yi walima ta bayyana tsirara. Ya ce kar ka yadda ka je gurin. Wala a ciki haka ya faɗa, ce kar ka yadda ka je gurin. Ya ce taro ne na waɗanda ba su da kishin addini, ba su da kishin musulunci. Ya ce taro ne na waɗanda ko da ƙarancin ƙaranci ba su da shi na kishin wannan addinin. Yana nan anan. Duk wanda yake so ya nemi littafin kuma ya je ya karanta shafi na 123.
Ni ba zan karanta ba sai an matsa mu, amma na ba da shafi kuma ga sunan littafin, Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, rayar da sunnar Allah da rusa bid'o'i. Sunan littafin kenan, Shehu Usman Dan Fodiyo. Al-kabiratul ashira, babban zunubi na 10, yace az-zina, ita ce zina. Wa ba'dahu, yace sashin shuka ba'iran, sashin su akbaru min ba'd, sashin yafi wani sashin, wato zunubin.